Yanzu kuma sai rahoton masu kunnen ƙashi a game da mutanen da ke da ɗabi'ar sare bishiya a jihar nan, a daidai lokacin da wata kotu ta yankewa wani ɗan tahaliki hukuncin ɗaurin watanni 2 bayan da aka same shi dumu-dumu da laifin na sare bishiya. Wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Yawa yawan mutanen da Taska ta ji ta bakin su game da sanya ɗambar hukumomin Kano game da fara ɗaukan matakin ba sani ba sabo akan mutanen da ke ci gaba da yin kunnen ƙashi a game da mugunyar ɗabi'a nan ta sare bishiyoyi awon igiya ba tare da daddasa wasu ba a matsayin mai gurbi, sun ayyana cewar madalla da fara ɗaukar matakin a hukumance, hususan idan aka yi la'akari da illar da sare bishiyoyin ke haifarwa ƙasa da kuma muhalli.
Muna tare da Abubakar Umar Sadiq. Maganar sare bishiyoyi yana da illa babba, ba tun yanzu ba an sanar da mu haka, sai dai son zuciya ya sa a ringa yi saboda yanayi ya ɗumama. Idanuwanmu ma suna da buƙatar ganin koren abu, amma duk an bi an sassare an ƙudube su, hakan ba shi da amfani. Gwamnati ya kamata ta ɗau matakin dakatar da wannan al'amari.
Sunana Muhammad Mahbub Awwal Gwammaja. Inda ake harkar gawayi za ga akwai malaman daji kama mutane suke yi. Kaga sun mai da ita ma misali sana'a su can suna yi, amma ai ba daidai ba ne, ba abu ne mai kyau ba, saboda wannan yanayin zafin da muke ciki yana da sila da wannan sare bishiyun da ake yi.
Yanzu a nan birnin Kano wannan ya ka fahimci jama'a wajen ji a jikinsu na wannan zafi?
Ai ba ƙarami, mu ma gashi a jikinmu muna ji, bare jama'a kowa ba wanda yake jin daɗi.
Ya nuna a ranar Juma'a da ta gabata ne ma'aikatar muhalli ta nan jihar Kano ta gurfanar da wani magidanci bisa tuhuma da kuma laifin sarewa da kuma kundime wasu manyan bishiyoyi har guda bakwai, a lamarin da ya janyo kotun majistiran da ke zamanta a unguwar Rijiyar Zaki ta yanke wa mutumin mai suna Alhaji Inuwa Ayuba hukuncin zaman watanni 2 a gidan gyaran hali da kuma tara mai tsanani, da kuma uwa uba tursasa shi in ya gamo da tarar ya san diyyar da zai yi ya dasa wasu bishiyoyi har guda 14 tare da tabbatar da ya raine su har sai sun girma sun fara ba da inuwa. A ƙarshe, mai magana da yawun ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, Alhaji Sama'ila Garba Gwammaja, ya bayyana wa Taska cewar ɗaukar matakin wani ɓangare ne na tabbatar da matsayin ma'aikatar muhalli ta jihar Kano domin tabbatar da muhalli mai cike da nagarta da kuma kaucewa ɗumamar yanayi da ma kwararowa hamada a faɗin jihar ta Kano. Aliyu Halilu Ahmed Getso a Taskar Labarai.
To Aliyu, ai dama akan ce kowa ya da kyau zai ga da kyau.